Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. An ci gaba da gudanar da shari'ar shugaban 'yan kogo na jihar Kano Abdul Jabbar kan tuhumar da ake masa na yin ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a kotun musulunci, amma ya ƙi ba da amsar tuhumar da ake masa. A cewar Alƙali Ibrahim Sarki Yola, hujjar da lauyoyin Abdul Jabbar suka yi na sukar cewa ba a sake gabatar da caji da farko a gaban kotun musulunci sannan a kawo wani sabon caji. Alƙali Sarki Yola ya ce lauyoyin Abdul Jabbar ba su fahimci abin ba, inda ya kafa hujja da cewa babbar kotun tarayya ta ce takardar tuhuma ta 'yan sanda ta FIR ba takardar tuhuma ba ce a gaban kotu. Saboda waɗannan dalilai ne kotu ta amince da a karantawa wanda ake ƙara sabbin tuhumomin da ake masa ya musanta ko ya amince da su. Sai dai lauyoyin Abdul Jabbar sun yi kuka kan hakan, inda suka ce ba su amince da hakan ba, wanda idan aka ci gaba da hakan za su ɗaukaka ƙara. Alƙali Sarki Ibrahim Yola ya ce dole ne a karantawa Abdul Jabbar Nasir Kabara sabon cajin da ake masa. Barista Sha'ibu Sa'idu San shi ne ya karanto cajin kamar haka. Ya ce ranar 10 ga watan 8 shekara ta 2018, Abdul Jabbar a unguwar Sani Mai Nage, a karatunka na Jawful Fara, inda kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kage na cewa a hadisi na 1365 da kuma hadisi na 1358 na Sahihi Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fyaɗe ya yi wa Nana Aisha, wanda hakan ya saba wa sashe na 382 ba kundin shari'ar musulunci ta shekara 2002. Kotu ta tambayi Abdul Jabbar kan tuhumar da aka yi masa, shin ya faɗi hakan? Amma Abdul Jabbar ya yi shiru bai ce komai ba. Tuhuma ta biyu, ranar 10 ga watan 8 shekara ta 2018, a karatunka na Jawful Fara ka yi amfani da kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda kai masa ƙage kan aurensa da Ummu Safiyan, ka ce Muslim ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwace wani mutum matarsa a hadisi mai lamba 1365, wanda hakan cin zarafi ne, laifi ne da ya saɓawa sashe na 382 ba. Aka sake tambayar Sheikh Abdul Jabbar ko ya fahimci abin da ake tuhumarsa, amma ya shiru bai ce komai ba. Tuhuma ta uku, a ranar 10 ga watan 8 shekara ta 2019, a karatunka na Jawful Fara darasi na 40, ka yi amfani da kalaman ɓatancin cewa matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Safiya dole ya yi mata ya aure ta in tana son 'yancinta, wanda babu wannan hadisi, kai ka ƙirƙire shi, kuma hakan ya saba wa sashe na 382 ba na kundin tsarin shari'ar musulunci na Kano na shekara ta 2000. A nan ma aka sake tambayar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara akan ko ya aikata, amma ya shiru bai ce komai ba. Tuhuma ta huɗu, a darasi na 90 da kuma darasi na 98 na karatunsa na Jawful Fara ya ƙaga wa Annabi laifin zina, inda ya ce wata mata ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya mata buƙatarta, inda ya ce ta je zai zo zai biya mata buƙatar, kuma ya yi hakan, wanda ya saba da sashe na 382 na kundin hukunta laifuka na shari'ar musulunci na shekara ta 2000 a jihar Kano. Alƙali Sarki Yola ya sake tambaya Abdul Jabbar kamar farkon, amma ya shiru kamar dai yadda aka yi masa a farko. Daga ƙarshe alƙali ya ba da umarnin a kai Abdul Jabbar asibiti domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Allah ka sa mu ga ƙarshen wannan shari'a lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.